ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 10 ga watan 4 miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke karatu cikin tafsirin suratul Hajj, inda muka kwana akan aya ta 52, da za mu karkare tafsirin ta zuwa aya ta 53. Gabanin mu shiga tafsiri, akwai sanarwa muhimmiya dangane da wannan masallaci, wanda 'yan kwamitin masallaci suka nemi cewa a sanar da al'umma na cikin Bauchi da wajen Bauchi, na Najeriya da wajen Najeriya ma. Akwai aikace-aikace da aka sani koyaushe ana gudanarwa a wannan masallaci, wasu an jima da farawa ba a kammala su ba, wasu kuma yanzu ake so za a yi su. To shine suke so a sanar da al'umma da masu ‘yan ina da aikin alkhairi, ga aikin alkhairi ga wanda yake so ya sanya hannun jarinsa da zai samu kasansa ranar gobe kiyama. Kamar yadda aka sani, akwai interlocking da aka fara yi a wannan masallaci kusan shekaru 5 da suka wuce. An yi aiki mai yawa, amma ba a samu an ƙara shi ba. Kuma abin da ya rage ɗin har ila yau shi ma mai yawa ne. An yi mai yawa, kuma akwai da yawa da ya rage, duba da girman girman masallacin, ga duk wanda ya san yadda masallacin yake. To kusan a bisa lissafi da ƙididdiga da masu aiki suka kawo na abin da ya rage, zai ci kimanin miliyan 10 da dubu 10. Sannan akwai cikon ƙasa da za a yi a wani ɓangare na shi masallaci, saboda kwanciyar ruwa da yake yi da kuma kwari da yake da shi, ya kamata a ciki ya daidaita da sauran wato farfajiyar masallacin, yadda za a iya amfana da shi koyaushe. To shi ma waɗanda za su yi aikin sun kawo quotation na aikin miliyan 3,750,000. Gaba ɗaya aikin da interlocking ɗin da abin da ya shafi cikon zai ci miliyan 13,760. Ga wanda zai sanya hannun jarinsa a cikin wannan aiki, ga akawun na shi kwamitin masallaci zan karanta, wanda duk yake ko daga ina ne zai sanya gudunmawarsa, to sai ya sa a cikin wannan asusun da zan faɗe shi yanzu. Kuma kada mutum ya rena abin da zai bayar, da kaɗan-kaɗan ake samun da yawa. A First Bank shine ma'ajiyar, a First Bank ne. Sannan kuma asusun 2020818919, 2020818919, 2020818919, 2020818919. A JIBWIS Gwallaga shine account name ɗin. JIBWIS Gwallaga shine account name ɗin, kuma a First Bank. Muna fatan 'yan uwa za su taimaka da abin da ya samu. Allah subhanahu wata'ala ya bada ikon taimakawa. To wani wanda ya yi aikin alkhairi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa masa shi a cikin mizanin aikinsa.
Za mu ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Na'am.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Na'am. A ɗan ƙarin bayani da zan yi akan wannan sanarwa, idan akwai waɗanda suke so su yi gaba da gaba da waɗanda suke jagorancin wannan masallaci, watakila akwai ko ƙarin bayani ko kuma a wani taimako da za su kawo wanda ba kuɗi ba, ƙila za su kawo ƙasa ko interlock ɗin ko wani abu, suna iya zuwa su tuntuɓi limamin wannan babban limamin wannan masallaci, Imam Ibrahim Idris, suka neme shi, insha Allah komai za su ji daga bakinsa. Allah ya ba da ikon taimakawa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, babu wani manzo ko wani annabi da muka aiko gabaninka, illa idza tamanna, sai idan yayi karatu, alqa shaytanu fi umniyatihi, sai shaydan ya jefa shakku da waswasi da rudani a cikin karatunsa. Fayansakhu Allahu ma yulqi shaytan, sai Allah ya lalata ya bata wannan abin da shaydan ya jefa, thumma yuhkimu Allahu ayatihi, sannan Allah ya tabbatar da ayoyinsa, wallahu alimun hakim, Allah mai cikakken sani ne mai hikima. A jiya mun karkare bayanin saɓanin malamai wajen fassara wannan aya dangane da abin da shaiɗan ɗin yake jefawa, da muka tafi akan cewa abin da ake nufi da jefawa shaiɗan a cikin ayoyin Allah da annabin Allah yake karantawa, wannan ya shafi ruɗani da yake kawowa a cikin zukatan mutane yayin da suka ji karatun Alƙur'ani ko suka ji wasu ayoyin Allah, zai kawo wasu ruɗani don ya hana su fahimta ko kuma ya sa su yi mummunar fahimta. Abin da yake ƙara nuna mana cewa wannan ba abu ne da ya danganci wata waƙi'a guda ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya furta wani abu cikin karatunsa wanda baya daga cikin Alƙur'ani ba, kamar da muka kore wannan, ba kuma wani abu ne da ya shafi waƙiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai. Za mu ga ayat tana magana ne akan lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa haka take faruwa ga annabawa ma da manzanni da suka gabace shi. To kaga idan aka ce karatu ake nufi a jefa wata kalma ko wasu maganganu a cikin karatunsa, to yana nuna kenan duk wani annabi da aka taɓa yi an jefa wasu maganganu a cikin karatun da yake wa mutanensa, wanda kuma ba wanda ya taɓa faɗar haka, kuma ba ka da wata ƙissa daga annabawa da ta ƙunshi irin wannan. Amma a ma'anar da ita ce tafi zama mai rinjaye wajen fassara wannan aya, jefa wa mutane shubha yayin da aka ji karatu, sai shaidan kuma ya zo ya ƙaƙo wasu shubuhohi sai ya riƙa fesa wa mutane. To ya ce kaza, to tunda ya ce kaza, me zai ce a game da kaza da kaza da kaza? Sai ta kawo musu shakka da rudani a cikin abin da suka ji na karatu. To wannan duk annabawan Allah sun gamu da wannan. Shi yasa ba wani annabi da ya zo face an ce masa mai sihiri, ba sai an ce masa boka, ba sai an ce masa mai taɓin hankali, duk an kawo wani abu ne da za a shashantar da mutane a rudar da su. Kuma wannan ba ya taƙaita akan annabawa kaɗai ba, har magada annabawa malamai da suka zo cikin wannan al'umma an yi ta kawo ruɗu wani lokaci a cikin abin da ya shafi karatunsu, ba don komai ba don hana mutane gane haƙiƙanin abin da suke so su isar na saƙo. To Allah subhanahu wata'ala ya rufe wannan aya da cewa wallahu alimun hakim. Allah mai cikakken ilimi ne, wato babu wani abin da yake boyuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ya san dukkan wani abin da zai kasance ko ya kasance daga cikin al'amura, ya san dukkan wani abu da ya faru ko zai faru a cikin halittarsa. Daga cikin abin da Allah subhanahu wataala yake da cikakken saninsa, ya san abin da yake yi wa annabawansa wahayi da shi, ya san kuma manufofi na shaidanu, ya san abin da yake aika wa annabawa na wahayi, ya san kuma miyagun manufofi da shaidanu ke tattare da su. Sannan hakimun, mai hikima ne cikin ayyukansa, komai yana aje shi a inda ya dace, komai yana aje shi a inda ya dace, wanda wannan shine hakikanin hikima. Yana daga cikin hikimarsa subhanahu wata'ala da yake bawa shaidanu har ma da suke ba su damar har ma su je su yi ta space shubuhohi. Da yasa Ubangiji yake yin wannan shine abin da zai yi bayani a cikin wannan ayoyi da suka gaba, da su za su zo nan gaba. Ubangiji subhanahu wataala ya bawa da shaidanun dama zai su yi ta fesa shubha, su ta kawo rudani da rikici da hayamutsi a cikin mutane. Bai hana su wannan damar ba saboda abin da zai yi bayanin sa a ayoyin da za su zo nan gaba. To wannan duk yana cikin hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan ayar, wato da Allah subhanahu wata'ala yake cewa yana bawa shaidanu dama ko shaidan dama ya jefa wani rudani a cikin karatun annabawa ko manzanni yayin da suke karantar da al'ummarsu. Wani zai ci, to yaya za mu iya fahimtar wannan aya da kuma wasu ayoyi na Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa bayan Allah na ƙwarai, bayan Allah zaɓaɓɓu, shaiɗan ba Allah baya bawa shaiɗan dama a kansu, shaiɗan bai da dama a kansu? Kamar faɗar Allah subhanahu wata'ala da yake cewa innahu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun, innama sultanuhu 'ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Allah ke cewa innahu, shi lalle shaiɗan, laysa lahu sultanun, lalle al'amarin yadda yake shaiɗan bai da wani iko, ala alladhina amanu, akan waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, suke dogaro ga ubangijinsu. Inna ma sultanuhu, ikonsa kadai yana kasancewa ne ala alladhina yatawallawnahu, ga waɗanda suka jibince shi, suka rungume shi, suka riƙe shi a matsayin masoyi, to su ne yake samun nasara akan su. Wallazina hum bihi mushrikun, waɗanda da shi ne suke shirka ga Allah, da shi suke haɗa Allah subhanahu wataala wajen bauta. To Allah yake nuna cewa bayansa na ƙwarai shi dan bai da iko akan su, yana da iko ne akan waɗanda suke jibintarsa, suke rungumarsa. Haka nan a wani gurin Allah subhanahu wataala yana cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawin. Lalle bayina baka da wani iko akan su sai dai akan waɗanda suka bi ka daga cikin batattu. Haka nan a wani gurin Allah subhanahu wataala yake cewa fa bi'izzatika, shaytan qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Shaytan yayin rantsuwa da izzar Allah subhanahu wataala yake cewa la ughwiyannahum ajma'in, wallahi sai na batar da su gaba ɗaya, illa ibadaka minhum al-mukhlasin, sai bayinka daga cikin su waɗanda suke zababbu, waɗanda ka zaba ka tsarkake su, su ne kawai ba ni da iko akan su. To in haka ne, ta yaya ya za mu iko har yake jefa wata shubha a cikin karatun annabawa, tare da cewa babu wasu zaɓaɓɓu cikin bayin Allah kamar annabawa, babu zaɓaɓɓu kamar manzanni? To kuma gashi Allah ya ce zai tsare zaɓaɓɓun bayinsa, shedan bai da iko akan su. To ta yaya ya samu iko har yake jefa shubha a cikin karatunsu? To shine malamai suka ce abu na farko mu duba ma'anar sultan. In aka ce sultan, me ake nufi? Suka ce ana nufin hujja, ana nufin hujja, hujja wacce take a fili, a sarari. Shaidan bai da wata hujja, wannan kowa ya sani, shaidan bai da wata hujja da yake iya kawo wa waɗanda suke kibatar da su, sai dai ruɗu, amma bai da hujja.
Don haka abin da Allah subhanahu wataala ya kore a waɗannan ayoyin shine hujja. Laysa lahu sultanun, ba shi da wata hujja, wato ƙarfa ko wata bayyananniyar hujja da zai nuna wa waɗanda suke masu imani su bi shi, babu shi, sai dai kawai ya kawo ruɗu. Kaga abin da Alƙur'ani ya bayyana cewa shedan ya samu damar kawowa shine ruɗu. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi. Alqa ash-shaytan ya jefa, me yake jefa? Hujja? Ba hujja yake jefa ba, yana jefa ruɗu ne da shubha da ruɗani kawai. Ita kuma ayar tana nuna cewa ba shi da wata hujja, laysa lahu sultanun. Saboda as-sultan suka ce abin da ake nufi hujja, hujja ake nufi. Shi yasa aka je lahira bayan an hada shi shi da mabiyansa duka a gidan wutar jahannama, cikin bayanan da yake musu cewa kada su zarge shi, kada su tuhume shi, yana cewa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Ba ni da wata hujjar da na nuna muku da yasa kuka bi ni a duniya, kawai dai na kira ku kun ansa kirana, shikenan, amma ba wata hujja karara na kawo muku mai ƙarfi wacce za ta nuna cewa gaskiya nake faɗa muku ba. Saboda haka wannan shine abin da Allah ya kore cewa shedan bai da shi akan mu'mini. Can kuma abin da Allah ya tabbatar shedan yana jefawa shine shubha, ba hujja ba. Sannan abu na biyu, malamai suka ce har ila yau shedan ba ya da wani iko na ya batar da mu'minai su fada cikin wani abu na zunubi kuma su dore a kansa har su halaka, Ubangiji subhanahu wataala ya kai su gidan jahannama a dalilin wannan. Don mu'mini na ƙwarai zaɓaɓɓe a gurin Allah, ko da ya fada cikin zunubi, to Allah subhanahu wataala zai faɗakar da shi. Shedan ba zai yi nasara yayi galaba a kansa har ya mutu akan wannan zunubi bai tuba ba, ya je Allah ya kama shi. Shine abin da Allah ya kore. Ya kore tasallut ɗinsa, ya samu nasara da iko akan wani mumini, muminin nan yayi zunubi ya ƙi tuba har ya mutu kuma su tafi jahannama. Ce wannan mutanen da Allah ya zaɓa, shedan bai da wannan iko akan su. Shi yasa za mu ga ya samu dama yayi wa Annabi Adam da Ummuna Hawwa, ya musu wasu wasi a gidan aljanna, sun ci abin da Allah subhanahu wataala ya ce kar su ci na itaciya, amma bai yi nasarar ya batar da su har abada su ci gaba da zama a bata ba. Fatalaqa Adam min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nan da nan suka fahimta, suka komo ga Allah subhanahu wataala, suka tuba, Allah ya yafe musu. To haka nan duka wani muminin ƙwarai da Allah da yake zababbe a gurin Allah, ko da yayi laifi, shedan ya ribace shi, to ba zai iya nasara ya dawwamar da shi akan wannan laifi har mutuwa ba. Shine ma'anar innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Waɗanda suke da takawa su ne zababbun. Idan shedan ya samu wata nasara ya shafe su da wani abu na laifi, tadhakkaru, sai su tuna Allah, sai su tuna girman Allah. Fa idza hum mubsirun, sai su dawo su gani tar, su gane abin da suka yi ba daidai ba ne, su tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce alladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ce idan suka aikata wani mummunan aiki ko suka zalunci kansu, ma'ana suka aikata wani abu da Allah ya haramta musu, ko suka zalunci kansu ta hanyar barin wani abu na wajibi da Allah ya dora musu, zakarullah, sai su tuna Allah, astaghfiru li dhunubihim, su nemi gafarar zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne ko yake gafarta zunubai ba Allah ba? Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa dogewa akan abin da suka aikata suna sani. Malamai suka ce wannan fuskoki guda biyu da ta su ne zaka fahimci ayoyin duka. Can da aka yi maganar shedan ya jefa wani abu, ana nufin ya jefa shubha ba hujja ba. Ya jefa shubha, ya jefa rudani, amma ba shi da wata hujja. Wa ma kana li alaikum min sultan, ba ni da wata hujja akan ku. Sannan kuma iko da yake da shi, Iko ne na wucin gadi na ɗan lokaci kaɗan. Mumini na ƙwarai ko da shaiɗan ya ruɗe shi ya faɗa zai zunubi, to ba dogewa a kansa. Nan da nan zai farfaɗo ya gane kuransa ya tuba ya koma ga Allah, wanda kuma wannan yana yi wa shaiɗan ciwo ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake nufi da wannan aya, shine ba shi dama yayi waswasi, yayi ƙoƙarin katange mutane daga bin hanyar Allah. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil. Yana da dama ya kakkawata wa mutane ayyuka na marasa kyau, ya sa su riƙa ganin aiki mara kyau, aiki mummuna kyakkyawa, su riƙa ganin kyakkyawa. Yana da dama ya kawo wasu shubuhohi da zai hana su bin hanyar Allah, amma ba shi da dama ya yi nasara akan mu'minai. Sannan Allah subhanahu wataala ce li yaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lil ladzina fi qulubihim marad, domin Allah ya sanya abin da shaiɗan yake jefawa ya zanto fitina ga waɗanda akwai cuta a cikin zukatansu, wal qasiyati qulubuhum, da waɗanda zukatansu suka ƙiƙashe. Wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id, kuma lalle azzalimai suna cikin saɓani mai nisa. Bayan Allah subhanahu wataala ya faɗi cewa shaiɗan yana jefa shubuhohi a cikin karatun annabawa da manzanni, to sai Allah yake faɗar hikimar da ta sa haka, dan ya cike mana ayar da cewa wallahu alimun hakim. To menene hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wataala ya bar shaiɗan yayi wannan rudin nashi? Me ya dalili? Shine Allah yake gaya maka wannan, saboda Allah subhanahu wataala baya aiki sai da hikima. Allahu hakimun ne. Komai na Ubangiji subhanahu wataala ɗauke ke da hikima. Allah baya yin abu haka kawai baya wata hikima, sai dai kawai ba kowa ne yake iya tsinkayo hikimar ba. Wata hikimar a gane ta, wata hikimar ba za a gane ta ba. Amma Allah subhanahu wataala ya yi saboda wannan hikimar. Ko ba dan komai Ubangiji yana yin abu dan yayi jarraba, ya jarraba ya ga waye zai bi shi, waye zai saba masa. Saboda duka gaba ɗayan rayuwar tamu ta duniya duk jarrabawa ce. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da mutuwa da rayuwa Allah ya halicce su dan ya jarraba mu. Da komai akwai jarraba, a gane wane ne zai ci jarrabawa. To shine a nan Allah subhanahu wataala yake cewa liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim marad. Dan ya sanya abin da shaytan yake jefawa na shubha ya zama fitina ga waɗanda akwai cuta a cikin zukatansu, ga waɗanda suke da cuta a cikin zukatansu, cuta ta shakka, ta tababa, cuta ta munafici. Wace irin cuta ce wannan? Me ma'anar sanya wannan ya zama fitina? Wato ya zama sanadiyar da za su ɗore a cikin ɓatansu ko a cikin tababarsu. Allah subhanahu wataala ya mayar da wannan abin da suka shedan ya kawo na ruɗani ya zama sanadiyar da za su ci gaba da ɗorewa a cikin ɓatansu, su ƙi dawowa su bi hanyar ƙwarai, su ɗore a cikin kafircinsu. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Allah yana batar da wanda ya ga dama, yana batar da yawa ta hanyar irin wannan, sannan kuma ya shiryar da yawa ta hanyar irin wannan. Amma ba waɗanda yake batarwa sai fasikai, waɗanda suka fice daga biyar Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala adali ne, kuma ya baka kai ɗan adam kyakkyawar dama, ya baka cikakkiyar dama ta kai zaɓi. Inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu an-najdayn. Allah ya nuna maka hanya guda biyu, ya nuna maka hanya mai kyau, ya nuna maka hanya mara kyau, ya bar maka zaɓi. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. In kaga dama kai imani, in kaga dama ka butulci. Allah bai bar mu a cikin duhu ba, ya aiko annabawa, ya saukar da littattafai, ya ba su mu'jizozi iri-iri waɗanda suke nuna gaskiyar annabci, gaskiyar abin da suka zo da shi. Ya ba mu cikakken hankali da za mu yi tunani. Bai halicce mu irin halittar da yawa dabbobi ba, ya mana halitta, ya karrama mu, ya ba mu cikakken hankali, ya sanya mana ayoyi barkatai ta ko'ina sama da ƙasa waɗanda suke nuna mana akwai shi kuma ɗaya ne kuma shi ya cancanci a yi wa biyayya. Saboda haka bai ban mu haka nan kawai ba, duk ya yi mana guzurin waɗannan al'amura, ya kuma ba mu cikakkiyar irada.
Ya ba mu cikakkiyar dama, bai tirsasa ka ba cewa dole dole ka yi imani, bai yi ka da irin wannan sifa ba yadda ya yi sauran halittunsa da ba su da ikon su kauce masa. Daman zaɓi mu ya ba mu cewa ko mu yi ko kan mu yi. Ya ba mu zaɓi. Lokacin da ya bujuro da amanarsa ya ce to wa yake so a bashi irin wannan damar, ga ta amana ce, a bashi damar ya yi ko kai ya yi. Sauran halittu suka ce ba za su iya ba, su kawai a yi su fuska guda ɗaya, straight forward, kawai biyayya ga Allah subhanahu wataala. Ba sa san a yi su nan ko can, a'a, a yi su kawai su zanto masu biyayya, masu da'a ga Allah ne. Dan adam ya ce shi a bashi damar, shi a bashi a gwada shi, saboda jahilcin dan adam da kuma yadda yake zaluntar kansa da kansa, cuci kansa da kansa. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Sama da ƙasa da duwar watsu suka ce ba za su iya ɗauka ba, duk da cewa halittar su ta fita mu girma, da khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas.
من خلق
Halittar sama da ƙasa ta fi halittar mu. Menene mu in aka kwatanta mu da sama da ƙasa? Wace irin halitta ce mu? Ko tsinke ba mu kai ba. Amma ɗan adam ya ce shi ya ji ya gani, wa hamalaha al-insan, saboda innahu kana zaluman jahula. To tunda Allah subhanahu wataala ya ce to zai aiko maka annaba, zai sauko maka da shiriya. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya sanya annabi Adam alaihi salam a gidan aljanna, ya ce da shi gashi nan ya ci duka daga kayan gidan aljanna, kai dai wannan bishiyar, kada ya ci daga wannan bishiyar. Bayan ya saukar da shi, bayan ya ci itaciya ya saukar da shi, Allah subhanahu wataala ya yi masa alkawarin cewa zai ya haɗo shi da shiriya, ya haɗo shi da shiriya, ya ba shi dama cewa wannan shiriyar idan ya bi ta to ba zai taɓe ba, ba zai ɓace ba. Qala habitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Ga shiriya ta nan, duk wanda ya bi shiriya ta babu tsoro babu bakin ciki tare da shi, ko kuma ba zai bace ba, ba zai tsiyace ba, ba zai sha wahala ba. Don haka Allah subhanahu wataala ya haɗo ɗan adam da shiryarsa, ya riƙa aiko annabawa tattara, daga wannan annabi ya tafi, wani ya zo, wanda ya zo, wanda ya tafi, har aka zo. Kaga ya gama share wa ɗan adam duka wani abin da yake buƙata, ya share masa hanya ga ta nan tutar ya bi. Shine hadainahu sabil, ya nuna masa hanya. Saboda haka kaga a nan idan ɗan adam ya bijire, to shi ya zaɓi bijirewar. Shi yasa cewa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Allah baya batar da wani sai wanda yake daman ya zaɓi bijirewa, ya zaɓi fasikanci, ya zaɓi fita daga biyar Allah, al-khuruj an ta'atillah. Haka nan Allah yake cewa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fazarhum wama yaftarun. Allah subhanahu wataala yake cewa haka kamar haka kowane annabi muka sanya masa aduwan shayatin al-insi wal jinn, shaydanun mutane da aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura, sashin su yana yi wa sashin, wato suna yi wa junan su wahayi na maganganu waɗanda suke an ƙawata su, ƙawatattun maganganu dan ruɗi kawai, dan su ruɗi junansu. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu, da ubangiji ya ga dama ba za su yi haka ba, da sai yi halittar su irin halittar mala'iku, kawai kullun cikin biyar Allah suke. Allah ce fadharhum wa ma yaftarun, da haka ƙyale su da abin da suke kaga. Wali tasgha ilaihi afidatu alladhina la yu'minu bil akhirati wal yardahu wal yaqtarifu ma hum muqtarifun. Ce waɗanda zukatan waɗanda ba su imani da lahira ba su sasa kunne su saurari waɗannan abubuwa da shaidanu suke musu wahayinsa.
Su je su ci gaba da tafka abin da suke tafka na barna. To saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya waɗannan shaidanu su riƙa kawo wannan rudu a cikin mutane don ya zama jarraba ga waɗanda daman suka zaɓi su bi hanyar da ba ta Allah ba. Kaga wannan hikima kenan. Sannan wal qasiyatu qulubuhum, ya zama jarraba ga waɗanda zukatansu suka ƙiƙashi, masu ƙiƙasassun zukata. Ƙiƙasasshiyar zuciya ita ce matacciyar zuciya. Akwai zuciya mara lafiya, zuciya da take cike da tababa da shakka, tana raba kafa. Ya abudullaha ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bih, wa in asabathu fitna qalaba ala wajhi. Yana tababa, yana zaune akan gaba. Idan alheri ya same shi shikenan ya nutsu, kuma wani abu ya same shi na bala'i na musiba shikenan sai ya juye, shikenan sai ya juye. Alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwiz alaykum wa namna'akum min almu'minin. Saboda ka fuska bi gare su, muzabzabina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa, ba sa tare da waɗanda su duk inda suka je kawai duk inda ta faɗi sha ne. To waɗannan su ne waɗanda zuciyarsu take cike da datti da rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani. Sai kuma waɗanda zukatan sun mutu ma murs, sun ma mutu gaba ɗaya, ba sauran wani abu na rai a cikinsu, kamar zuciyar mushrikai, zuciyar Yahudawa, zuciyar Nasara waɗanda suka kafircewa Allah. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Allah ce sannan Allah yake magana da Banu Isra'il, yake ce sannan zukatanku suka ƙiƙashi bayan haka, bayan ayoyin Allah da kuka gani. Fa hiya kal hijara, zukatan suka zama kamar duwar watsu saboda ƙiƙashewa da bushewa. Aw ashaddu qaswa, sun ma fi duwatsu, sun ma fi dutse. Domin inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma', wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Law anzalna hadha al-qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى أي لكان هذا القرآن.
ولله الأمر.
Saboda sun fi duwatsu, domin da dutse aka saukar masa da alkur'ani yadda aka saukar dan adam, da ra'aitahu khashi'an, da ka gan shi dutse ya kaskantar da kansa, mutasaddian, yana tsatsagewa saboda tsoron Allah. Amma waɗannan zuciyarsu ta bushe, ba ta jin ayar Allah. Allah ya ce wa mu'minai wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl fa tala alaihim al-amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Alam ya'na lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikri llahi wa ma nazala min al-haqq. Lokaci bai yi wa ga mu'minai wai lokaci bai yi ba ne da zukatansu za su kaskanta ga Allah subhanahu wata'ala. An takhsha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu za su kaskanta, za su nutsu da ambatan Allah da abin da ya sauka gare su na gaskiya shine alqur'ani. Kada su zama kamar waɗannan waɗanda utul kitab, an ba su littafi gabanin alqur'ani, an saukar musu da littattafai. Fa tala alaihim al'amad, da lokaci yayi tsawo suka yi nisa da annabawansu, shikenan sai zukatansu suka kekashe. Fa qasat qulubuhum, sai zukatansu suka kekashe. Da cewa kathirun minhum fasiqun, da yawan su fasikai ne. Allah ce fa bima naqadhihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati, fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyah yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa nasu haddan mimma dhukiru bih ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. Allah subhanahu wataala yake cewa fa bima naqdihim mithaqahum, saboda yawan warware alkawari da suka yi wa Allah, da sun yi wa Allah alkawari su warware, da sun yi alkawari da Allah su warware, ba sa iya cika alkawarinsu da suka yi wa Allah. Allah ce la'annahum, sai muka la'ance su, muka tsine musu albarka. Ce waja'alna qulubahum qasiya, muka mai da zukatansu ƙeƙasassu, busassu, ma'ana matattu, ba rai ko kaɗai ko kaɗan a ciki. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna jijjirkita, wato suna jirkita maganganun Allah daga mahallinsu. Su ɗauki ayoyin Allah suna sa su ba a bugiransu ba, suna mammargwada zancen Allah sai da zai dace da bin son zuciyarsu. Wana su hazzan mimma zukiru bihi, suka manta da kaso mai tsoka na wa'azin da aka yi musu. Ma'ana da yawa daga cikin abin da annabawa suka yi ta musu wa'azi da shi, suka manta da shi, suka yi watsi da shi, suka yi biris da shi. Allah ce wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, ba za ka gushe ba kana ta ganin ha'inci daga wajensu. In yau ba gani ba, gobe za ka gani, in gobe ba gani ba, jibi za ka gani. Haka rayuwarka da su za ta kasance da cin amana. Illa qalilan minhum, sai in kaɗan da ba a rasa ba waɗanda suka karkato suka karɓi shiriya suka yi imani. To waɗannan su ne masu matacciyar zuciya. Akwai masu zuciyar da ta kamu da rashin lafiya, rashin lafiya ta tsanani, ta yi tsanani, da kuma wadda zuciyar da ta mutu. Ibn Kathir alaihi rahmatullah a tafsirin sai yake cewa wannan aya li yaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim marad, ya ce ay shakkun wa shirkun wa kufur wa nifaq. Wato yana ala magana akan shakka da shirka da kafirci da munafici. Kal mushrikina hina farihu bidhalika, kamar mushrikai lokacin da suka yi farin ciki, wa taqadu annahu sahih, suka ɗauka abin nan da suka ji gaskiya ne, wa inna ma kana min ash-shaytan, alhalin wannan abu daga shaytan ne, rudin shaytan ne da ya jefa musu, amma abin da suka ji ba gaskiya ba ne. Wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id, lalle azzalimai waɗanda suka yi shirka, suka yi kafirci, waɗanda suke da munafici a cikin zuciyarsu da tababa, lafi shiqaqin, suna cikin saɓani mai nisa, wato suna cikin saɓani tsakaninsu da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar na gaskiya. Sun yi hannun riga da gaskiya, sun yi hannun riga, sun yi tazara, tazara mai nisa tsakaninsu da gaskiya, ba don komai ba saboda zaluncinsu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ambace su da sifarsu cewa inna zalimina. Farko an ambaci sifofin da wato yanayin da zukatansu suke ciki, zukatansu suna cikin cuta da rashin lafiya, sannan zukatan wasu daga cikinsu ma sun mutu murus. To wannan ya haifar musu da kafirci. Kafirci shi Allah ya kira zalunci. Su ce wa inna zalimina ay bi sababi zulmihim lafi shiqaqin ba'id, suna cikin saɓani tsakaninsu da gaskiya, saɓani mai wato mai nisa, tazararsa mai nisa, kamar yadda Allah ke cewa zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Haka kuwa saboda Allah subhanahu wataala ya saukar da alqur'ani da gaskiya, wa innal ladhina ikhtalafu fil kitab, waɗanda suka saba wa alqur'ani, lafi shiqaqin ba'id, suna cikin saɓani mai nisa. Allah yana cewa qul ara'aytum in kana min indillahi thumma kafartum bihi man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id. Ka gaya musu in ya zanto alqur'ani daga Allah ne, sannan ku kuma yanzu kun zo kuka kafirce masa, to wane ne yafi bata kamar wanda yake cikin saɓani mai nisa? Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu da sanya tazara tsakaninsu da gaskiya, tazara mai nisa, saboda dogewar da suka yi akan ƙarya. Sun doge, sun dage akan ƙarya, sun dulmiya a cikin kafirci da zalunci da munafici da bata. Saboda sai Allah ya musu sakamako da irin wannan, ya sanya sabaninsu, tazarar da take tsakaninsu da gaskiya tazara ce mai nisa. Wannan shine aljaza'u min jinsil amal, irin yadda aikinka irin sakamakon da zaka gani. Gwargwadon yadda mutum ya kusanci Allah, gwargwadon yadda Allah zai kusance shi. Gwargwadon yadda mutum ya yi nesa da Allah, gwargwadon Allah zai nisa da shi. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin sa qudsi, Allah subhanahu wataala yake cewa man atani yamshi, man atani yamshi ataituhu harwalatan.
Man taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa man taqarraba ilayya ba'an, man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, wa man taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa man atani yamshi ataitu harwala. Haka Allah subhanahu wataala yake gaya wa bayansa, wanda ni ya kusance ni da ɗani ɗaya, ni kuma zan kusance shi da gaba guda, zan kusance shi da zira'i guda. Wanda ya kusance ni daidai zira'i guda, zan kusance shi da gaba guda. Wanda ya taho yana tafiya a hankali, ni kuma zan zo ina sassarfa. Saboda duk yadda ka kusanci Ubangiji, gwargwadon kusanta ka, kuma Ubangiji zai kusance ka da mafi wanda kai. Saboda kullun sakamakon Ubangiji yana fin kyau akan abin da bawa ya aikata. Ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha ladina ahsanu al husna. Kullun Ubangiji sakamakon sa ninninkawa yake, ya tashi bayarwa yana ninninkawa fiye da yadda bawa yayi. To haka nan idan bawa ya zaɓi ya ɓace, shikenan sai Allah ya tattala masa ɓata. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, yayin da suka karkace sai Allah ya karkata musu da zukatansu. Yayin da suka karkace sai Allah ya karkata musu da zukatansu. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Kamar yadda suka ƙi imani da Alqur'ani a karan farko, haka za mu ta jujjuya zuciyarsu. Shi yasa yake da haɗari bawa yayi laifi ya ƙi tuba. Da zarar bawa yayi laifi bai tuba ba, to wannan laifin sai ya haifi na biyu. In yayi na biyu bai tuba ba, waɗannan laifukan biyu kuma sai sun haifi wasu biyun sun zama huɗu. In ya ƙi tuba, huɗun nan sai sun haifi wasu sun zama takwas. Haka za su yi ta ninninkuwa. Ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abinda suke yau aikatawa ne miyagu, su suka yi kanta akan zukatansu, su suka yi tsatsa akan zukatansu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawa yayi laifi sai a yi masa wani ɗigo baki akan zuciyarsa, in ya tuba sai a wanke shi da dawo face. In yayi a kuma yin ɗigo, in ya kuma yin wani a yin ɗigo, haka za a yi ta yin ɗigo akan zuciyarsa in dai bai tuba ba, har zuciyarsa ta dace zama baka ƙirin. Ta yakunu qalbuhu aswada mirbadan kalkuzi mujakhiyan la ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkaran. Zuciyar ta dawo ta yi baka ƙirin, zunubai su baibaye ta, su lulluɓe ta, su rufe ta ruf, kamar kofin da aka kife. In ka ɗau kofi ka kife shi, duk irin ruwan da zaka zuba ba zai shiga ciki ba. Zaka ɗau bokiti ka kwara, ba zai shiga cikin kofin. Zaka ɗau drum guda, tunda ka kifar da kofin. Da haka duk alherin ya zo zai samu ƙofofin zuciyar zunubai sun toshe su, ba gurin shiga. Sannan kuma wani datti da yake cikin zuciya na hassada, na ƙullata, na ƙyashi, na riya, ko ba zai samu ƙofa fita ba. Shi ma zai ci gaba da dankarewa a ciki, ba zai fita ba. Shi ne la ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkaran. Alheri ba zai shiga ba, kuma mummunan abu ba zai fito ba. Dole shine zuciya idan aka batta tana ta fara kamuwa da cuta, kamar gangar jikin ɗan adam ne zai fara cuta, ya ƙi neman maganin cutar, a hankali a hankali ta cin sa, har ta zo ta kai gayar da mai ba da magani, mai likita zai ce cutar da ta zama chronic, ba za sai dai kawai ka je ka haƙura. Wata cutar a ce kawai a jira ajali. Haka zuciya take kamuwa, kamar da za mu gani a cikin bayanan da za mu yi akan waɗannan nau'ukan zukata da Allah subhanahu wata'ala ya ambata. To a nan Ubangiji ya musu sakayya gwargwadon laifinsu da suka riƙa sauraron kafirci ko munafici ko shirka ko bid'a suna runguma, to abin kuma zai ta ƙara ƙaruwa ne, zai ta ƙaruwa ne, zai ta ƙaruwa ne. Kuma wannan kai la'akari da dukkan wani wanda yake kusa da kai, wanda yake cikin saɓan Allah, in ka koma farko ka ga ta ya fara. Idan wani gawurtaccen ɓarawo ne, za ka koma baya farko farko da za ka ta ya fara ɗaukan kuɗin babansa a ƙarƙashin fulo, daga ya fara ɗaukan na babansa, ya fara ɗaukan na ƴan uwansa, daga fara ya shiga ɗaukan na maƙota, ya fara to a haka a haka a haka sai zama gawartaccen ɓarawo. Haka nan in shaye-shaye ne, ya fara da busa sigari, daga nan kuma har ya ƙara gaba. Haka shi laifi haka yake ta haɓaka, kamar yadda alheri in ya samu shi ma haɓaka yake. Duk wata hasana tana haifar da hasana ne. Allah subhanahu wataala yana cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'aziman wa la hadaynahum siratan mustaqima. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da a ce sun yi aiki da abin da ake musu umarni da shi, ake musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da ya zanto musu alkhairi, wa ashadda tathbita, kuma da ya fi kafe su su tsaya kyam akan hanya ba tare da sun karkace. Allah ce to in suka yi haka kuma suka karɓi abin da ake gaya musu na wa'azi, suna aiki da shi, suka samu kafuwa, wa idan la'atainahum min ladunna ajran aziman wala hadainahum siratan mustaqim. Da mun ba su lada da yawa, kuma sannan mun ƙara shiryar da su wata hanya. Saboda haka da zarar ka samu riko da wani abu da sunnar Annabi sallallahu alaihi kana aiki da shi, to ka zaka kuma Allah ya sake buɗa maka, sai ka ji kuma kana wata sunnar. Haka in biɗa mutum ya fara, ita ma haka za ta dinga hayayyafa. Tun ana abubuwan biɗa haka, ana biɗa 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 biɗa, ba a je ba an kara ba, sai ga ta zama shirka, sai ta tafi shirka, ta tafi kafirci. Dan shi shedan ba kyalewa zai yi ba. To shi kuma Ubangiji sakamako ne na wanda duk ya riƙe shari'a, shi kuma ya kara masa. Wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wanda suka shirya, Allah ce sai ya kara musu shirya kuma ya ba su taqwa. To saboda haka wannan aljaza ne min jinsil amal, irin aikin da suka yi ne suka ga sakamakon abin da suka aika, suke girbar sakamakon abin da suka aikata. Liyaj'al Allahu ma yulqi ash-shaytan fitnatan lil ladina fi qulubihim marad wal qasiyati qulubuhum wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id. Na'am.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
To kaga ɗaya ɓangaren waɗancan da suka zaɓi ɓata, sai Allah ya ƙara danƙarar da su a cikin ɓatansu. Su kuma muminai, wali ya'lamu allazina utul ilma, kuma dan waɗanda aka bawa ilimi su sani annahu alhaqqu min rabbika, cewa wannan ayoyin na Allah subhanahu wataala gaskiya ne daga ubangijinka, fa yu'minu bihi, su yi imani da shi, fa tukhbita lahu qulubuhum, zukatansu su nutsu da shi. Sai Allah ce wa inna Allah Lahadi allazina amanu ila siratal mustaqim, kuma lalle Allah mai shiryar da waɗanda suka yi imani ne zuwa ga tafarki madaidaici. Kaga waɗancan fitina ya zama musu, Allah subhanahu wataala ya dulmiyar da su cikin wannan fitina, ya dulmiyar da su cikin wannan bata, ya ƙara sanya tazara tsakaninsu da gaskiya. Inna zalimina lafi shiqaqin ba'id. Waɗannan kuma mu'minai ne da suka yi imani da shi, zukatansu suka nutsu. Kaga mun samu zuciya mara lafiya, mun samu zuciya ƙeƙasasshiya matacciya, mun samu kuma zuciya nutsatsiya. Da daman su ne kashe-kashen zukata guda uku. Allah ce wal ya'lamu allazina utul ilma, kuma dan waɗanda aka ba su ilimi, ilimi mai amfani, ilimin da suke iya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, suke bambance tsakanin abin da Allah subhanahu wataala ya saukar na gaskiya da kuma abin da shedanu ne suka jeho shi na ruɗu, sukan gane wannan, sukan gane cewa wannan abin gaskiya ne, su yi imani da shi. Inna anzalna ilayka kitaba bil haqqi, don haka sun san alqur'ani Allah subhanahu wataala ya saukar da shi gaskiya ne, saboda haka gaskiya ce sirfa. Bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, da gaskiya muka saukar da shi domin daga Allah yake. Malaika Jibril aka aiko ya kawo shi zuwa ga kunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, sannan abin da ya kunsa gaba ɗaya gaskiya ne. Don haka hanyar da ya biyo har ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kyakkyawar hanya ce daga wanda yafi kowa gaskiya, shine Allah. Wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila. Haka nan mala'ika Jibril al-amin, ar-ruhul amin, ruhi ne mala'ika Jibril, ruhi ne amintacce, shi ya ɗauko saƙon sannan ya kawo shi ala qalbika, ya kawo shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sarantar da shi, ya zauna a zuciyarsa, zuciyar da Allah subhanahu wataala ya tsarkake ta. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Zuciyar da Annabi Allah subhanahu wataala ya tsarkake ta. Saboda haka ga bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Don haka waɗannan masu ilimi da zarar suka ji ayoyin Allah sun san wannan gaskiya ce. Ayoyin Allah gaskiya ne, babu tababa a ciki, babu shakka a ciki, babu wani ruɗu da zai sa su su saki ayar Allah. Saboda haka fa yu'minu bihi, sai su yi imani da shi. Kamar yadda a wani guri Allah subhanahu wataala ke cewa wa yaral ladina utul ilma wa yaral ladina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa al-haq wa yahdi ila siratil aziz al-hamid. Waɗanda aka ba su ilimi sun tabbatar abin da aka saukar maka daga Ubangijinka gaskiya ne, suna ɗaukansa a matsayin gaskiya, kuma daga Ubangijinka yake, kuma yana shiryarwa zuwa ga tafarki na Al-Aziz wanda yake gagaraba ɗau, Alhamid shayabo. Haka nan Allah ke cewa fa ammal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Wanda suka yi imani suna sanin cewa wannan gaskiya ne daga Ubangijinka. Fatukhbita lahu qulubuhum, sai zukatansu su nutsu, su kaskantar da zukatansu ga wannan abun, su nutsu, su miƙa wuya, su tabbatar cewa daga Allah ne. A dalilin haka duka gaɓoɓinsu za su miƙa wuya su nutsu, saboda idan zuciya ta nutsu to duk gaɓoɓi za su nutsu. In zuciya ta yadda ta bi to duk gaɓoɓi ma sun yadda sun bi. Yayin da zuciya ta bijire to duk jiki zai bijire. Don haka tunda zukatansu suka nutsu to duk jikinsu ma zai samu nutsuwa. Ala anna fil jasadi mudgha idza salaha salaha al jasad kullu wa idza fasadat fasada al jasad kullu, ala wa hiya al qalb. Don haka in ta gyaru duk jiki zai gyaru, in zuciya ta ɓaci duka jiki gangar jiki zai ɓaci. Saboda haka wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Allah subhanahu wataala mai shiryar da waɗanda suka yi imani ne zuwa ga tafarki madaidaici. Zai shiryar da su da nuna musu hanya wacce ya dace su bi, ya nuna musu hanyar da ya wajaba su kauce mata. Don haka shedan da tawagarsa ba za su iya cutar da su komai ba, saboda mai musu jagoranci shine Allah da kansa. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine waliyi, shine wato majibincin al'amarin waɗanda suka yi imani. Shi yake fitar da su daga dufai zuwa ga haske, ya ƙara musu shirya akan shirya su. Wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda. Haka Allah ke ƙara ma waɗanda suka shirya, ya ƙara musu shirya akan shirya su. Kaga akasin waɗancan na farko da suka zaɓi fitina, sai Allah subhanahu wataala ya ƙara sa tazara tsakaninsu da gaskiya. Wa inna zalimina lafi shiqaqin ba'id. Waɗannan kuma da suka zaɓi shirya, suka karɓi gaskiya, suka rungume ta, sai Allah ya ƙara nuna musu hanyar gaskiya, ya ɗora su akan hanyar da take miƙaƙƙiya totar. Wa inna Allah Lahadi allazina amanu ila siratal mustaqim. Idan to shine yake musu jagora. Siratal mustaqim ce hanya madaidaiciya, daidaitacciyar hanya wacce babu karkata a cikinta, babu karkata, mai take totar dodar, babu karkata a cikinta. Ihdinas siratal mustaqim ita ce hanya madaidaiciyar da muke roƙon Allah ya dora mu akan ta koyaushe. Duk sanda muka yi sallah ta farilla ko ta nafila, muka yi wannan addu'a, Allah ka dora mu akan wannan hanya. Hanya ce ta bayan Allah da ya yi musu ni'ima, ba waɗanda aka yi fushi da su ba. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hanya ce ta waɗanda aka yi wa ni'ima, ni'imtattun bayan Allah, waɗanda Allah yake madalla da su, suke bin wannan hanyar. Su waye? Annabawa ne, annabawa ne da siddiƙai da shuhada. Ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Babu tawagar da ta kai kamar wannan tawagar annabawa da siddiƙai da salihai da shuhada. To duk wanda ya riƙe wannan hanya ta Allah subhanahu wataala, to kan hanyar waɗannan yake tafiya. Don haka ko shi kaɗai ne a ƙauyensu, a garinsu, a gidansu, Kada ya ji kewa, kada ya ji kadaici, ba shi kadai ba ne. Duk tawagar annabawa da siddiƙai da shuhada akan wannan hanyar suke tafiya. Don haka kai ya zaci shi kadai ne akan hanyar, shi tare da jama'a yake, jama'ar kuma da Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa, madalla da wannan tawaga, madalla da wannan ayari. Saboda ayari ne ɗan madalla, ayari ne da Allah ya madalla da su. Allah subhanahu wataala ka ɗora daga digan mu akan hanya madaidaiciya. Ubangiji subhanahu wataala ka kawar da mu daga hanyar shedanu. Za mu tsaya a nan, sai gobe insha Allah za mu yi ƙara bayani akan waɗannan zukata guda uku da Allah subhanahu wataala ya yi magana akan su. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.